Masha Allah, a cikin bidiyon da za ku kalli jaruma ce a masana'antar shirya fina-finai ta Masar Kannywood, Rahama Sadau, wanda tana ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar shirya fina-finai na Masar Kannywood mata da suka daɗe suna taka muhimmiyar rawa a masana'antar, yayin da za a kai ta ɗakin mijinta. In ba ku manta ba dai, a watanni 1 zuwa 2 ne da suka gabata aka ɗaura auren jarumar. Sai dai mutane na ta cece kucen kan cewa ba su ga an gudanar da shagalin dinar bikin auren nata ba, kuma bata bayyana hoto ko bidiyon mijin nata ba. Sai dai abin da mutane ya kamata su gane, wannan personal issue ɗinta ne wanda ya zanto sirrin rayuwarta. Ala ta bayyana mijin da ta aura ko akasin haka, wannan babu ruwan mutane da shi. Inda nan da nan mutane da dama suke cece kucen ko dai auren jarumar ya rabu, bisa la'akari da wa'ansu ke yi musu kuɗin goro kan cewa jarumai a masana'antar shirya fina-finai na Masar Kannywood mata ko da sun yi aure ba sa iya zaman an auren. Sai dai wannan zance labari ne na ƙanzon kurege, domin Rahama Sadau tana nan daram dam da igiya uku na auren mijinta. Abin da ya kamata mutane su yi mata shine fatan samun zaman lafiya a ɗakin mijinta da samun zuriya ɗayyaba, domin aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda kowane uba da uwa burinsa su ga auren 'yarsu. 'Yan uwa da abokan arziki suna buƙatar ganin auren 'yar uwarsu. Da fatan Rahama Sadau, Allah baki zaman lafiya da samun zuriya ɗayyaba a aurenki. 'Yan mata da samari masu niyyar yin auren, Allah kawo naku da alkhairi. Shin kai ma mai kallon wannan bidiyon, wani fatan alkhairi za ka yi wa jaruma masana'antar Kannywood ɗin nan Rahama Sadau?